Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun wannan littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi ne a kashi na 90, inda Baba yake cewa, na san cewa akwai tauye haƙƙi, amma ke kin san komai ƙarfi na ba ni da natsuwa, sannan ga rashin lafiyar da wani lokacin ke ma ba kya yin abin da ya kamata don ganin blood sugar ɗin nawa ya sauka, ko ba haka ba? Ai wannan matsala ce tamu ni da ke, ba wai ke da ƙawa ko wata can ba. Gashi nan yanzu zancen har Bici, don ni a can na jiyo wai babu abin da nake miki sai bacci da munshari. Ko da yake dama kunne na ma na ji kina gaya wa ƙawarki illar auren tsoho. Ta ɗago ta kalle shi a firgice, suna haɗa ido ta yi sauri ta sunkuyar da kanta. A Bici? To wane munafikin da ya kwashe zancen nan har Bici, zancen da suka yi a ɗakinta ita da maman Surayya? Zulaiha, tabbas Zulaiha ce ta yi mata laɓe, ai kuwa sai ta gurje mata baki, kuma in bata yi wasa ba sai ta kore ta daga gidan nan. To amma shi a iya jin tana bayanin illar auren tsoho, kai da ƙyar ta nemo muryar ta ce, ka yi haƙuri. Ke zan ba wa haƙuri saboda ke aka tauye wa haƙƙi, amma ga shi nan saboda mugun hali da wauta kin kwashi zancen da ya kamata a yi a ɗaki kin rabar da shi a gari kowa ya ji. To ta share guntun hawayen da yake fuskarta ta ce, ka yi haƙuri, ni ma ai tun daga shi ban sake zuba maka komai ba. Na wajen kaka kuma wallahi ban sake karɓar komai ba. Ya za a yi na sani? Yanzu kin ga kin saka min zargi a cikin zuciyata. Ko me kika bani sai na ji fargaba kafin na ci. Wani abun ma bana iya ci. Wallahi ko abinci kika zuba na tafi da shi kasuwa, idan zuciyata ta yi wasuwasi a kan shi bayarwa nake na sayi na kasuwa. Lokuta da dama har tsoronki nake yi. Garin son zuciya ki ɓata tsakaninki da Allah da bayan Allah. Shekaru sama da 25 ina zaune da Rabi bata taɓa zuba min wani abu a abinci ba ko don wani dalili, amma ke gashi a tsakanin shekaru ba su fi 6 ba. Allah ne ya san yawan gubar da kika zuba min na cinye. Ta sake share hawayenta. Maganganun shi sun mata tsauri da yawa duk da ta san ta aikata. Ita Rabin da yake cewa bata taɓa zubawa ba, in ta zuba gaya masa za ta yi kawai don an fi ta iya dabara. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ya kalle ta ya ɗauke kai, sai ta je ta aikata ɓarna da an yi magana ta sa mutane a gaba da kuka. Gaba ɗaya ma shi mamaki take bashi. Yanzu wannan 'yar yarinyar har ta san ta bi boka kuma ta san ta bi masu magani kala-kala. Tunda suka yi na kaka ya hana shi zuwa gidan, ya hana ta zuwa gidan. Ya zata ta daina, ashe bata daina ba. Tunda Atiku ya zo ya same shi da wannan zancen, kullum sai ya yi a'uzu billahi yake iya cin abincin da ta dafa masa. Duk da shi ma Atiku ya ba shi haushi, amma ya daɗe da sanin fitinar sa'a. Duk wani abin da babu ruwanta shi ta fi son shiga, kuma da yake ta rena Atiku sai ta sa shi ya yi ta shirme irin wannan. Da ta ji shirin nashi ya tsawaita ta sake cewa, ka yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake ba. Allah ya sauwaƙe kawai, ya ce mata. Ya dai ji abin da ta ce, amma ko duk jikin shi kunne ne ba zai yarda ba. Haka ta saba duk lokacin da ta yi wani abu ba daidai ba ta iya ba da haƙuri, amma ko ta bayar da haƙurin sai ta sake yin irin wannan laifin. Ya rasa wacce irin ƙwaƙwalwa ce da ita. Ka yi ta yin abu ma ana kama ka, ai ya kamata a ce ka haƙura ka san babu riba. Ta tashi jiki a sanyaye ta ɗauki farantin abincin za ta fice da shi, ya dube ta ya ce, a'a, wannan ɗin ma kin zuba wani abun kenan a ciki? Ta tsaya ta juyo ta kalle shi tana riƙe da farantin ta ce, wallahi ban zuba komai ba. Na zata ba za ka ci ba ne, babu abin da na zuba. To ajiye na ci, in ma kin zuba ke da Allah, dan sai Allah ya bi min haƙƙina. Ta tsuguna a gaban shi ta ajiye tire ɗin ta juya jiki a sanyaye ta shige ɗakinta, ya bi bayanta da kallo. A haka kamar mutuniyar kirki, ya faɗa a fili yana gatsina baki. Tana shiga ɗakin ta ɗora hannuwanta a ka, so ta yi ta kurma ihu ko za ta samu malolon da ya tokare mata maƙogwaro ya faɗa. Da yake ta tabbatar idan ta yi ihu za a ji.
Sai ta yi shiru kawai tana shishshiƙa. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ƙarasa ta zauna a gefen gadon. Ta share ragowar hawayen da yake fuskarta sannan ta cije yatsa. Wato haka Zulaiha ta yi mata. Kwata-kwata ta manta ma Zulaiha tana gidan lokacin da suka yi wannan maganar. Amma shi ne za ta kwashe wannan zancen don wulaƙanci ta kai Bichi? Lallai sai ta koya mata hankali don ubanta. Sai ta nuna mata ita ƙaramar 'yar iska ce. Ta tashi ta shige ban ɗaki ta wanko fuska ta fito tana goge fuska da tawul. Wato har wani yabon matar shi yake a gabanta. Wai ita bata taɓa yi masa barbaɗa ba. Har wani ma gaya mata yake ita ce mai mugun hali saboda cuta. Ita da duk cutar da ake mata a gidan nan ba ta magana, amma ita daga an sami matsala sai ya sa ta a gaba da faɗa. Haka dai da ƙyar ta samu ta shirya ta kwanta a kusa da yara, da yake bacci ɓarawo ne, ba jimawa baccin ya ɗauke ta. Sai da suka kama hanya. Wai shin ina Rabi ta shiga? Me ya faru da ita? Sai da suka kama hanya sannan direban ya juyo ya dube ta ya ce, Hajiya, cikin Kano Line za ki shiga ko bakin titi za a sauke ki? Ta ce ciki. Drop kenan fa Hajiya, ₦250. Mu je babu damuwa. Sai a lokacin ta tuna ba ta ma san ko da kuɗi a jakarta ba ko babu. Ta zuge zip ɗin jakarta, ta zaro wallet ɗinta ta duba ta samu ₦5,000 a ciki. Tun zuwan baba ne da zai tafi ya bata ₦10,000, ta kashe 5,000 sauran ne wannan. Ta mayar da wallet ɗin ta duba aljihun ciki na jakar inda a nan ma ta samu kusan ₦1,000, amma duka 'yan canjin wato 'yan 50 da 20. Ta mayar da jakarta ta rufe ta ci gaba da kallon hanya. Sun shiga Kano Line, direban ya ce, Hajiya, mota ina za ki hau? Sai na sauke ki a daidai gurin. Ta ce Jigawa Dutse zan je. Kafin ta kai ga fitowa daga tasi ɗin an samar mata guri a motar Dutse. Mutum biyu ne a cikin motar. Ta zauna suka yi uku. Direban ya leƙo bayan motar ya ce saura mutum uku insha Allahu yanzu za mu tashi. Sai da aka ɗan ɗauki lokaci sannan motar ta cika. Nan da nan suka kama hanya. Tunda ta zauna a motar take ta ambaton Allah, don haka zuwa lokacin da suka ɗauki hanya sosai ta ɗan fara samun nutsuwa. Ta juyar da kanta tana kallon gefen hanya tana yaba halittun Allah na shukokin da take hangowa daga nesa kamar wadda aka zungura kuma ta tuna ashe wai Usman korarta ya yi daga gidan shi, ba ma saki ba kora. Gani take yi kamar gara ma a sake ka akan abin da ya yi mata a gaban kishiya a gaban yaranta. Ya dubi tsabar idonta ya ce ta fice masa daga gida. Lalle Usman. Ta tuna fuskar Auta da yake kallonta cikin zaƙuwa yana mata alamar ta karɓa. Ƙwalla ga na ƙara taruwa a idonta. Sai ta sa hijabinta ta goge. Tabbas ba don yaranta ba da ba za ta sake bari Usman ya ganta ba. Amma 'ya'ya sun haɗa don aure dai kam ta gama shi. Ta tuno lokacin da tana amarya kusan kullum in zai fita sai ta yi ta magiya ya fita da ita ya kai ta gida. Takan ce don Allah ka tafi da ni ka kai ni gidanmu, in ka dawo sai ka ɗauko ni. Wai gidan su Mubarak? Eh gidanmu. Ya yi dariya ya ce yarinya ke ai ni ne gidanki, bayan ni baki da wani gida. Kai ne ma gidan ba nan ba? Eh ai nan ɗin ma ya zama gidan gidan ne don ina cikinsa. Duk gidan da ba ni a ciki ba gidanki ba ne Rabina. Ta ci gaba da yi masa dariya. To shi kenan babu inda zan kai ki kuwa, ai sai kin yarda ni ne gidanki. Bari ma ki gani na tafi. Ta ƙarasa da sauri ta sha gabansa ta ce to na yarda, wallahi na yarda ba ni da wani gida bayan kai. Ta karkata kai ta ce in ɗauko mayafin ko nawan? Ya kalle ta suka haɗa ido ya lakace mata hanci yana faɗin ɗauko ba don halinki ba, kan na tafi na barki kyankyaso ya baki tsoro. Duk da yanayin da take ciki sai da ta yi murmushi da ta tuno hirar nan. Yau Usman ya manta shi ne gidanta, ita ya kora, korar kare duk a dalilin kishiya. Ta share ƙwallonta ta sake faɗowa idonta ta mayar da dubanta gefen hanya ta ci gaba da kallon halittun Allah tana kuma yi wa Allah tasbihi. Sai da aka kusan magariba sannan suka isa dutsen. A hakan ma dan direban yana gudu ne dan ya sha ruwa a dutse.
Suna sauka ta sake ɗaukar shatar tasi zuwa gidan Baraka. Dawowarta kenan daga aiki, tana ta sauri kada a sha ruwa bata zauna ba. A rumfar da aka tanada don motocin gidan ta saka tata motar ta fito tana kwashe kayanta daga bayan motar kenan ta jiyo ana buga gate. A ranta ta cewa kuma na samu da magaribar fari. Mai gadin gida da suke kira Baba Habu ya buɗe ƙofa ya ja baya yana rage sauri alamar gaisuwa yayin da ya bata hanya ta shigo. Daga nesa bata gane fuskar sosai ba, sai da ta ɗan matso tana gane ta mamakin ta ya ƙaru. Ta ce, "Rabi!" To me Rabi take yi a dutse da yamman nan ga azumi? Nan da nan ta ajiye kayan da ta ɗauko a kan motar ta nufo ta da sauri suka.